Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta da ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki fara dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa, duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Trefol. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Bada umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Ya tsaya da abin da yake ya ce, sai yaushe, Roshni, kin san yadda nake son yara kuwa? Ni ban ƙi ki haifi huɗu a time ɗaya ba, ki yi ƙoƙari please. Ta ce, Jamil, ni zan ba wa kaina haihuwar? Idan ta zo ai yin ta zan yi, kuma meye na damuwa tunda ko yanzu ai kana da ɗiyarka. Ran shi ya sosu ya ce, wai me kike nufi ne Rashida? Sometimes sai ki ringa magana marar kan gado. Ta ce, sarai ka fahimce ni, ko yarinyar hannun Abida ba taka ba ce? A tsawace ya ce, shut up, wace maganar banza kike haka? Ta ce, gaskiya dai nake faɗa. Ni ba makauniya ba ce, ga ta nan kamanninta duk naka, kuma ai ba blood relation kuka haɗa ba. A zafafe ya ce, to ɗiyata ce sai me? Ta ce, sai ka daina matsa min da zancen haihuwa tunda kana da ɗiyar cikinka. Ya ja tsaki ya ture ta ya sauka a gadon ya fita daga ɗakin. Ta yi tsaki ta gyara kwanciyarta tana cewa, ɗan rainin wayo, za ka zo kana min surutun haihuwa haihuwa. To ba zan yi ba. Sosai kalamanta suka yi mai zafi ya koma falo ya yi zaune yana tunani ya aka yi ta san Suhailat ‘yar shi ce. Idan ta kamanni ne kenan bayan ita akwai waɗanda suka lura da hakan. Ya yamutsa fuska saboda yadda zuciyarsa ta ƙara zafi ya tashi ya fita a gidan. Ya koma gidan Abida. Yana zuwa ya yi kwance kan seat ya rufe fuskarsa da hannu ɗaya duk da ba bacci yake ba. Ya daɗe Hajiya Abida ta fito daga bedroom ta gan shi kwance ta nufe shi ta zauna a gefen shi. Ta ɗora hannu ɗaya kan cinyar shi a hankali ta ce, Daddyn Suhailat, me ke damun ka? Ya ɗan cire hannu ya kalle ta ya ce, ba komai, ba na jin daɗi ne. Ta ɗan ɗora hannu kan wuyan shi da zafi kaɗan ta ce, bari na kawo maka magani. Ya yi shiru ta tashi ta ɗauko PCM da ruwa ta dawo da shi ta ce, ka tashi ka sha. Ya miƙe zaune yana yamutsa fuska. Ta ɗan kama shi sannan ta sa mishi maganin a baki ta ɗora mai ruwan ya sha sannan ta ɗauke robar ya ce, thank you. A hankali ta ce, Allah ya baka lafiya. Ta tashi ta wuce kicin. Jamil kuwa ya ci gaba da tunanin maganganun Roshni, fatan shi ba wanda ya fahimci Suhailat ‘yar shi ce. Sai yanzu ya fahimci kamannin shi da ta biyu matsala ne. Da dare, Fasilat na kwance kan bed yayin da Aliyu ma ke kan nashi gadon suna fira.
Fira suke yi mai daɗi irin ta masoya. A hankali ya kira sunanta, Hajiya. Ta yi dariya ta ce, Allah idan kana ce min Hajiya ba zan rinƙa amsawa ba. Ta yi murmushi ya ce na riga na saba da hakan. Ta ce yanzu sai ka yi ƙoƙari ka saba da wani sunan. Ya sake yin murmushi ya ce wane suna kike so? Ta ce kowanne amma ban da Hajiya. Ya ce ranki ya daɗe ya yi, yana ɓoye dariyar shi. Ta shagwaɓe ta ce ni ba na son shi. Ya yi dariya ya ce to tell me wanne kike so? Ta ce heartbeat. Ya yi murmushi ya ce you are right, ke ce zuciyar gaba ɗaya. Ta ce happy tana murna. Ya yi murmushi suka yi shiru. A hankali ta ce za ka zo gobe? Ya ce no, ba na jin daɗin zuwa haka kawai ɗazun. Ban ji daɗin yadda yayanki ya zo ya same mu ba. Ta yi dariya ta ce saboda me? Ya ce saboda ba su san da ni ba, ba su san wane ne ni ba, gashi ana kawo ni har cikin gida. Ta yi murmushi ta yi shiru. Ya ce ya kamata in fara turo iyayena a yi maganar aure. Sannan in ci gaba da zuwa tunda mun fahimci juna. Ta yi shiru ba ta ce komai ba saboda a ƙagare take ta yi auren ita ma. Ya ci gaba da cewa ina so ki yi wa su yaya magana, su bani lokaci in turo iyayena. Ta ce to shi kenan zan faɗa mishi amma please ka ringa zuwa kafin time ɗin ka ji Haidar? Ya yi murmushi sosai yake jin daɗin Haidar ɗin da take kiran shi. Wani sanyi ke ratsa shi duk time ɗin da ta faɗa. Tuno matsalar shi again ya sa ya tsaya da murmushi. Ba zai yiwu faɗa mata ba. Amma gwara ta sani tun wuri kafin ya ƙara nisa a santa, yayin da zai ji sauƙin rabuwa da ita ba irin yadda ya rabu da Samira ba. Cikin sanyin murya ya ce heartbeat ina da problem, ina fatan ba za ki guje ni ba. A hankali ta ce problem? Nan kusa, ba na tunanin akwai abin da zai raba mu, ina son ka sosai. Ya ce na gode sosai, ni ma nake son ki, shi yasa ba na son ƙyafta ido idan na ganki. Ta yi murmushi cikin kunya ta ce ina son kallon nan sosai. Ya yi murmushi ya girgiza kai ya ce za ki ta samun shi. Cikin sanyin murya ta ce sai da safe. Ya ce Allah ya kai mu, ki yi bacci lafiya. Ta kashe kiran tana murmushi tana jin daɗin fira da shi sosai ta ci gaba da tunani. Sai soyayyarsu da Fahad ta faɗo mata a rai irin yadda yake yi yana tuno mata shi. Duk farin cikinta ya gushe tana tuno sanyin jiki na Fahad. Taushin zance, ƙamshin jikinsa, kyau da komai da irin yadda ya nuna mata soyayya. Idanunta suka cika da hawaye tana tuno time ɗin da take matsa mai ya sake ta, yana tsugunnawa gabanta, yana ba ta haƙuri amma ba ta ji ba saboda soyayyar Alhaji. Now Alhaji ya tafi, Mommy kuma ta hana su cika burinsu. Hawaye masu zafi suka zubo mata, ta ce why mommy why, me na miki? Ta ci gaba da zub da hawaye har bacci ya ɗauke ta. Washe gari tun asuba Aliyu ya shiga gaida maman shi bayan sun gaisa kanshi a ƙasa. Ya ce mama akwai wata da muka fahimci juna. Ina son iyayenta su ba da izini su kawu su nemo min aurenta. Mama na jan carbi ta ce na ji daɗi sosai Aliyu. Kullum addu'ata Allah ya baka mace ta gari da za ta mantar da kai matanka ta kuma iya da buƙatunka. Na ji daɗi sosai wallahi kuma insha Allahu zan faɗa mishi. Kafin haka kai ma sai ka same shi ka faɗa mai. Ya sunan ɗiyar tawa? Ya sosa kunne ya ce Fasilat. Mama ta ce suna mai daɗi Allah ya tabbatar da alheri. Ya ce amin a zuci. A fili ya ce amma bazawara ce. Mama ta yi murmushin manya ta ce Aliyu in bazawara ce in ba bazawara ba ce wace matar ce za ta iya da kai? Dama kyanka babbar mace Allah dai ya baka lafiya. Ya ɗan ɗago ya kalle ta jin ta ce Allah ya bashi lafiya. Ta ci gaba da cewa kullum azumi ai abin ya zama lalura. Allah ya sa ƙarshen abin kenan. Ya ce amin. Ta ce ka yi ƙoƙari ka je ka same shi kafin ya fita. Ya ce to, ya tashi ya fita ya koma ɗakin shi. Yana shiri yana tunanin maganar mama. Wani irin tsoro ne cikin ranshi yana tsoron rasa Fasilat. Maybe ko a ina abin da za su faɗa a kan shi kenan. Tun da gashi maman shi ma na faɗa. Haka ya gama shiri, gari na gama wayewa ya tafi wurin kawun shi suka yi magana. Suna jiran a ba su izinin su je. Fasilat ma bayan sallah ta je suka gaisa da Ummi cikin kunya ta ce Ummi, Aliyu ne ke son a bashi izini ya turo iyayen shi. Ummi na ta kallon ta ce kina dai son shi ko? Kuma kin ji kin gani. Fasilat ta ɗage kai ta ce yana da kirki Ummi. Ummi ta ce ba kirkin shi nake tambaya ba. Kina son shi?
Kina son shi na tambaya, tunda kin ji kin gani shi kenan, ba na son kuma a maimaita baya. Fasila ta yi shiru, Ummi ta ce tashi ki tafi, ta tashi ta tafi tana tunani saboda ta ce ba ta son Fahad. Ga auren Alhaji, haka suka yi ta tambayar ta. Yanzu ma haka sai ta ji ba ta ji daɗi ba. Maybe da ba ta yi hakan ba, da ba za su cika mata tambayoyi haka ba. Bayan ya Omer ya zo, Ummi ta faɗa mai, ya ce dama na faɗa wa kawu zan ƙara bincikawa sosai. Ta ce to Allah ya sa alheri. Shiru har maraice Aliyu bai zo ba, Fasila ta kira shi tana kukan wasa. Yana ɗauka ya ji kukanta ya rikice, ya miƙe tsaye yana ina ya ce lafiya Hajiya, me ya same ki? Zuciyar shi tana ta lugure. Fasila ta ce ba ni da lafiya, idan baka zo ba komai na iya faruwa. Ya ce sannu sannu, gani nan zuwa yanzu. Hankali tashe ya kashe wayar ya fito a shagon da sauri ya nufi gidan. Ko minti 5 ba a bai isa, yana zuwa ya kira ta ɗauka, ya ce ina ƙofar gida. Ta ce ka shigo ciki da shagwaɓa. Hankalin shi duk ba a kwance ba ya shigo ciki ya tsaye, zuciyar shi na ta harbawa, sai ga ta ta fito da zumbuleliyan hijab har ƙasa saboda ƙananan kaya da ke jikinta, tana ta murmushi. Fuskarta ta sha makeup, yana ta kallon ta har ta ƙaraso. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce idan kina haka wata rana zuciyar tawa bugawa za ta yi. Ta yi murmushi ta ce ni ma tawa za ta buga idan bata ganka ba. Ya gyara tsayuwa ya ce to gani. Ta bi shi da kallo tun daga ƙasa, yana cikin ƙananan kayan milik ɗin jeans da orange ɗin riga, ya yi kyau sosai. Ta sunkuyar da kai tana murmushi ta ce har na warke. Ya yi murmushi ya ce to zan koma. Ta ɗago ta maraice ta ce ba mu gaisa ba. Ya yi murmushi ya ce ina aiki kika ɗaga min hankali dole na taho. Ki min uzuri zan dawo anjima. Ta ce na maka, Allah ya bada sa'a. Ya ce amin, sai na dawo. Ya juya ya tafi. Da dare bayan isha'i tana zaune kan kafet ta gama sallah tana zikiri, text ya shigo wayarta. Ta ɗauki wayar ta duba ta ga message ɗin shi, ina ƙofar gida. Ta ci gaba da kallon wayar tana tuno Alhaji baya gajiya wurin tura mata saƙo. Hawaye suka zubo mata, ina ma zai dawo da ba za ta kula duk namiji ba sai shi. Ya manyanta amma yana yin komi na yara. Yana ba wa soyayya haƙƙinta, sai dai wanda ya mutu baya dawowa. Ta share hawaye, zuciyarta na ba ta shawara. In ta so za ta iya sanya Aliyu ya rinƙa mata abin da take so. In ta fara tura mai saƙonni shi ma zai rinƙa kulawa yana turo mata. Ta ajiye wayar ta fita har ƙofar gidan tana murmushi ta ce sannu da zuwa. Ya ce ya jikin ba tare da ya amsa ba. Ta ce ai tun ɗazun na warke. Yanzu ma na ƙarasa warwarewa. Ya yi murmushi ya miƙa mata ledar hannun shi, ta kalli ledar ta kalle shi, ya yi murmushi ya ce na kawo wa patient ɗita. Ta yi murmushi ta sake kallon ledar tana tuno wasu abubuwa. Ta sa hannu ta amsa ta kalle shi ta ce na gode sosai. Ya yi murmushi ya ce sai da safe. Tana murmushi ta ɗaga mai hannu. Ya yi murmushi ya hau mashin ɗinsa ya tafi. Tana tsaye ta bi mashin ɗin da kallo, bata manta time ɗin da motoci ke kai kawo a ƙofar tsohon gidansu ba. Ta sake yin murmushi ta koma cikin gida. Tana shiga ɗaki ta zauna ta buɗe ledar ganin kebab meat, burger da yogurt da chocolate da sweet da sauransu. Ya ɗaga mata hankali. Ba abin da ta tuno sai alhajinta. Yana matuƙar kulawa da waɗannan tunda ya fahimci tana so. Zuciyarta na zafi ta rufe fuska da hannu biyu ta saki kuka. Kuka take sosai na kewar mijinta tauraron zuciyarta. Tana cikin kuka ta ji ƙarar shigowar saƙo a wayarta. Ta dakata da kukan time ɗaya ta jawo wayar da sauri. Tana dubawa ta ga saƙon Aliyu ne, ta buɗe message ɗin da ke ɗauke da ɗan ƙaramin rubutu. Saƙon shine na gode ƙwarai da yadda kike sona kike damuwa da ni. Ina son ki sosai. Hawaye masu zafi suka zubo mata, ba ta san dalili ba. Ta buɗe kebab ɗin ta ɗauko ta fara ci tana sakin ajiyar zuciya. Bai sami shiga sosai ba saboda yadda zuciyarta ke cunkushe da tunanin Alhaji. Ta tashi ta shiga toilet ta yi alwala ta dawo ta yi kabbarar sallah tana yi tana mai addu'a a sujadarta. Bayan ta daɗe tana sallah bacci ya ɗauke ta. Tun da safe ta tura mai text, barka da safiya masoyina, ina fatan za ka wuni a cikin farin ciki tare da tunanina. Aliyu na kwance ya ga saƙon ya buɗe ya yi ta kallon shi yana sakin murmushi. Washe gari da safe shi ma ya tura mata saƙon, daga nan suka fara tura wa juna saƙonni ba rana ba dare. Bayan one week ya Omer da Kawu sun gama binciko waye Aliyu, yaya addininsa da mutunci da dangantaka, halin riƙon iyali da komi, kuma ba wata matsala. Problem ɗin shine kowa yana faɗin hariji ne, matar shi ɗaya ma sai da ta yi yoyon fitsari ta mutu.
Ɗayar kuma ta yi miscarriage, iyayenta suka raba auren. Ya Umar na so ya yi wa Ummi maganar amma ba zai iya ba, kawu kuma bai ɗauki wannan matsala ba yanda ya gama gano matan nashi duk yara ne, and idan ba irinsu suna da buƙatar aure, ya za su yi da rayuwarsu? Aliyu ya ƙara wa Fasilat magana akan turo iyayen shi. Ya Umar na zuwa ta faɗa mai, ya ce su turo. Ta koma ɗaki tana farin ciki, ta kira shi ta faɗa mai, ya ce za su turo. Fasilat na ta murna. Fasilat na ta murna ta faɗa wa yaya. Ya samu kawunsu bayan 2 days iyayen Aliyu suka je nema masa aurenta. Da kuɗin neman aure 40,000 aka sa ranar ɗaurin auren. Nan da sati 2 kacal, iyayen Aliyu na ta godiya suka tafi. Kawun Aliyu gidansu ya wuce ya samu mama da maganar. Mama na murna ta yi ta godiya saboda ƙoƙarin shi a kansu. Aliyu na jin labarin ya kira Fasila, ta ɗauka tana kwance ya ce, "Yau is a special day. Ranar murna ce." Fasila ta yi murmushi. Azumi take yi sosai yake ba ta wahala, ta ce, "Saboda ni?" Yana farin ciki ya ce, "An yi fixing date ɗin bikinmu nan da 2 weeks." Fasila ta yi wuf ta tashi zaune tana murna ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi sosai Haidar." Aliyu ya murmushi ya ce, "Ina ƙara godiya da zaɓena da kika yi." Ta yi murmushi ta ce, "Ni ma na gode." Ya ce, "Sai na zo an jima." Ta ce, "Sai ka zo, bye." Ta kashe kiran ta koma ta kwanta ta lumshe ido, fatanta ta ganta ɗakin mijinta suna zaman lafiya da nuna wa juna ƙauna shi ne burinta, kuma tana ganin yana dab da cika. Tuno gyaran jikinta ya sa ta tashi zaune, dole ta gyara kanta don ya ji ta daban da matansa. Namba ɗin Maman Mujahid mai kayan mata 'yar Sokoto da ta yi saving tuni ta latso a wayarta, ba za ta manta yadda kayan Maman Mujahid suka karɓe ta ba because kayanta akwai sauƙi da biyan buƙata. Ta kira namba ɗinta. Maman Mujahid ta ɗauka da muryarta ta Sakkwatawa ta ce, "Assalamu alaikum." Basira ta ce, "Wa alaikum salam. Ya gida, ya kasuwa?" Ta ce, "Lafiya lau, kwana biyu." Fasila ta yi murmushi ta ce, "Ai mijina ya rasu amma kwanan nan zan yi wani aure. Shi ne nake so ki gyara ni sosai. Gyaran mayar da zawara budurwa, in ya so ya ji ni daban." Maman Mujahid ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki, Allah ya ji ƙanshi, kuma kar ki samu damuwa." Fasila ta ce, "Yaushe za ki turo min kayan, nawa ne zan biya?" Maman Mujahid ta ce, "20K saboda an daɗe tare." Fasila ta yi murmushi ta ce, "To na gode sosai. Ki sake turo min account number ɗinki please." Maman Mujahid ta ce, "To ni ma na gode sosai, sai na turo." Ta kashe kiran. Bayan Maman Mujahid ta tura mata number ɗinta, ta tura mata kuɗin. Maman Mujahid kuwa tana ganin kuɗin ta fara haɗa mata kayan da za su dace da ita. Washe gari ta turo mata, Fasila ta fara shan na sha tana matsi da na matsi don idan sun haɗu tauraruwarta ta ƙara haskawa. Ba jimawa mutane suka ji labarin auren Aliyu da Fasilat, wasu na son faɗin matsalar Aliyu babu hali. Daga cikin neighbors na Aliyu wata mata ta ce ita kan ba za ta yi shiru ba. Ta shirya ta zo gidan su Fasilat, Ummi ta tarbe ta tana fara'a ta kawo mata ruwa. Matar babban mace ce, ta sha ruwan sannan ta yi murmushi ta ce, "Na san baki san ni ba." Ummi ta ce, "I, gaskiya ban ɗauki fuska ba." Matar ta sake yin murmushi ta ce, "Unguwarmu ɗaya da Aliyu wanda ‘yarki za ta aura." Ummi ta ce, "Allah sarki." Matar ta ce, "Ni mace ce ‘yar uwarki. Bai kamata in ga za ku haɗa ‘yarku da abin cutarwa in yi shiru ba. Duk da dai ba mu san juna ba." Ummi tana kallon ta ta ce, "Lafiya kuwa?" Matar ta ce, "Gaskiya Aliyu hariji ne, abin da ke raba shi da matansa kenan. Dan ɗaya ma ta dalilin yoyon fitsari ta rasu, shi yasa ya ɗau lokacin nan ba aure saboda tsoron shi matan ma suke yi." Ummi ta ce, "Ikon Allah." Matar ta ce, "Don Allah ku tausaya wa ‘yarku tun kafin abin nan. Cikin matan shi akwai wacce kullum kwana take ihu har da miscarriage ta yi." Ummi ta ce, "To na gode sosai, insha Allahu zan duba maganarki." Matar ta ce, "Allah ya kyauta ya zaɓi mafi alheri, sai an jima." Ummi ta ce sai an jima, tana zaune kan seat duk jikinta ya mutu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.